Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru, domin ci gaba da gabatar muku da darussa masu amfani domin ainihin ƙara farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. A har kullum dai suna na Ashir Umar. Zan ci gaba da gabatar muku da wannan ainihin darasi a wannan ainihin aji na How to Speak in English Language in a Simple Way, wato class 3 lesson 11. In ba manta ba, muna ainihin tense na past continuous tense. Past continuous tense. A wancan darussa da suka gabata mun fara gabatar da ainihin past continuous tense, kuma a darasi da ya gabata, wato darasi na 10, na gabatar da wasu ainihin hikimomi inda za ka yi ka fitar da tsarin magana na ainihin past continuous tense a cikin sauƙi ta hanyar fahimtar cewa yana tafiya da simple past ainihin da kuma past continuous tense, kuma da wasu ainihin kalmomi masu nuna lokaci, when ko while. Kuma a wannan darasi mun yi bayani gwari-gwari inda abin wannan magana past continuous tense, inda ake fitar da maganan cikin sauƙi. To, da fatan za a bibiye mu inda ya kamata. Yanzu zan fara gabatar da ainihin sentences, wato jimloli da suka shafi past continuous tense. Mai sauraro sai ya duba ya kalla da kyau irin yadda abubuwan suke. Misali, yanzu mu ce sun zo gidanmu lokacin ina karanta littafi a gaban gidanmu jiya. Misali, bari mu yi haka: sun zo gidanmu lokacin ina karanta littafi na, lokacin ina karanta littafi na a gaban gidanmu, wato ma'ana a ƙofar gidanmu, a gaban gidanmu jiya. Idan mai sauraro mai bibiya ya kalli wannan kalmar a Turanci da kyau, wannan magana da kyau, zai fahimci cewa sun zo gidanmu lokacin ina karanta littafi na a gaban gidanmu. Gaban gida dai ana nufin ƙofar gida, ko ka ce ƙofar gida ko ka ce gaban gida. To har tsarin so da haka, idan har kana da yana baka wahala wajen gina magana Turanci a wannan tsari na past continuous tense, sai ka kalla da kyau ka ga irin yadda ainihin maganan zai fito gabata. Sai kalmar lokaci a tsakiya, sai kuma aka ce ina karanta littafi na a gaban gidanmu jiya. Wannan shi ne past continuous tense ɗin kenan, past continuous ɗin. To yanzu za mu fassara mu ga inda abin yake. Sun zo gidanmu shi ne za mu ce they came to our house. Lokaci shine when, za mu yi amfani da shi. When I was, lokacin ina shine when I was, kamar yadda na bayani a darasin da ya gabata. When I was aikata me a lokacin shine karatu, reading. When I was reading my book in front of shine a gaban ina? Gidanmu. In front of our house yesterday, aka ce jiya. Kaga ya fito a labari sosai ta inda mai koyo zai gane yadda abin yake. Sun zo gidanmu lokacin ina karanta littafi na a gaban gidanmu jiya. They came to our house when I was reading my book in front of our house, in front of our house yesterday, jiya. To wannan jimlan kenan. Sai mu je sentence na gaba mu ga me ya ce.
Na harbi akuya tare da dutse lokacin tana cin masara a gonanmu. Number two, sentence number two. Na harbi akuya lokacin tana cin masara. Okay. Na harbi akuya tare da dutse. Tare da dutse. Lokacin tana cin masara. Lokacin tana cin masara a gonana, a gonana, a gonana a bayan gidanmu. A bayan gidanmu. Shekaran jiya. Shekaran jiya. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai duba ya ga cewa yanzu akan dabba muke magana. Aka ce na harbi akuya tare da dutse lokacin tana cin masara a gonana a bayan gidanmu shekaran jiya. To shi ma yanzu za mu fitar da shi a turance don mai koyo ya kalla da kyau. Na ɗin nan yana nufin ni, I threw, shi ne simple past ɗin shi. I threw goat with stone. Na harbi akuya tare da dutse. Lokacin sai mai amfani da while a wannan karan. While, ba za a ce she was ba, sai dai a ce while it was eating maize. Lokacin tana cin masara a gonana. While it was eating maize on my farm. On my farm. A bayan gidanmu, at the back of our house. Shekaran jiya shine day before yesterday. Day before yesterday. Shekaran jiya. Bari sake maimaitawa kamar yadda na karanta. Na harbi akuya tare da dutse shine I threw goat with stone. Lokacin tana cin masara a gonana, while it was eating maize on my farm at the back of our house, wato a bayan gidanmu. Yaushe abin ya faru? Shekaran jiya, shine day before yesterday. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga cewa dabba muke magana a kai, akuya. Lokacin tana cin nan my farm at the back of our house day before yesterday, wato shekaran jiya. Sentence na biyu kenan. Sai sentence na gaba, wato jimla na gaba. Mun tafi makarantar mu a makare lokacin malaminmu na koyarwa a cikin ajinmu satin da ya wuce. Sentence number 3. Mun tafi makarantarmu. Mun tafi makarantarmu a makare. A makare. Lokacin Lokacin malaminmu na koyarwa, malaminmu na koyarwa a cikin ajinmu. A cikin ajinmu satin da ya wuce. Satin da ya wuce. Idan mai koyo kalli wannan sentence da kyau, shi ma abin ya faru satin da ya wuce ne. Kun ga shi ma labari ne. Aka ce mun tafi makarantar mu a makare. Kun ga wannan ya zama simple past kenan. Lokacin malaminmu na koyarwa a cikin ajinmu satin da ya wuce. Saboda haka shi ma za mu fassara shi mu ga inda abin yake. We went to our school late, wato a makare. Mun tafi makarantar mu a makare when our teacher was teaching in our class. Was teaching in our class. Aka ce yaushe abin ma ya faru? Satin da ya wuce, last week. Kamar yadda mai koyo kalla da kyau zai ga shi ma wannan labari ne da ainihin simple past da past continuous. Shi ne aka ce mun tafi makarantarmu, mun tafi makarantarmu a makare. Mun tafi makarantarmu a makare lokacin malaminmu na koyarwa a cikin ajinmu satin da ya wuce. Shine we went to our school late when our teacher was teaching in our class last week. To kun ga nan shi ma ƙarara mun fitar da ainihin labari game da abin da ya faru satin da ya wuce. So da haka yanzu za mu je ainihin jumla na gaba. 4. Sentence number 4. Saurayinta ya kira ta. Saurayinta ya kira ta lokacin tana wanke kwanoni, lokacin tana wanke kwanoni a bayan ɗakin mamansu. A bayan ɗakin mamansu. Jiya da dare. Idan mai koyo kalla da kyau, shi ma wannan ya fito a labari ƙarara. Number 4. Saurayinta ya kira ta lokacin tana wanke kwanoni a bayan ɗakin mamansu jiya da dare. Bari mu je sentence ɗin shi don mai koyo kalla da kyau ainihin a turance inda abin yake. Her boyfriend called her. Her boyfriend called her.
Idan ka zo fassara kamar yadda na fara yi a nan, shine saurayinta, that is her boyfriend, called her, ya kira ta. Ba za mu yi amfani cewa za mu fassara wannan ya ɗin mu ce wai he called her ba, sai dai kawai tun da an riga an faɗe shi, ba sai an kawo kuma ainihin pronoun ɗin shi ba. So da haka her boyfriend called her while she was washing plates at the back of her mother's room. Nan mother's ɗin nan da muka sa, mun sa ne don ya tabbatar da cewa bayan ɗakin mamanta ne. Shi yasa aka sa wannan S ɗin domin ya tabbatar da cewa possession ɗin ainihin wanda ɗaki ɗin shine na ainihin mamanta. So da haka shi yasa muka sa at the back of her mother's room. Kamar yadda muka fassara, aka ce saurayinta ya kira ta lokacin tana wanke kwanoni a bayan ɗakin mamansu jiya da dare. Ba mu sa ma lokacin ba, jiya da dare, that is zai zama yesterday in the night. Yesterday in the night. Jiya da dare. Her boyfriend called her while she was washing plates at the back of her mother's room yesterday in the night. Kamar yadda ainihin masu koyo suna bibiya na, za su ga wayannan jimloli dukansu a labari ne. Kuma kamar yadda na riga na yi bayani, turancin ya kasu kashi biyu. Kowanne sentence akwai simple past, akwai kuma past continuous, ta yadda shi kalmar lokaci, wato when ko while, yake ɓullowa a tsakiyar magana ɗin, domin mai koyo ya dinga gane yadda zai fitar da irin wannan magana. Kuma gashi mun fitar da su dalla-dalla, da fatan masu koyo za su ci gaba da bibiyan mu, domin a darasi na gaba insha Allahu za mu ga yadda farkon magana yakan zo past continue, a tsakiya ya zo da kalmar lokaci, a ƙarshe kuma magana na ƙarshe ya zo shi ma da past continuous tense. Domin lokaci ya kasancewar lokacin namu ƙurarre ne, za mu yi haƙuri mu tsaya a nan domin masu koyo su ci gaba da bibiyan wannan su fahimta abin da aka yi. Darasi na gaba insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya domin su ga irin yadda wancan turancin Allah ya kai mu zai sha bamban da wannan sentence ɗin. So da haka Allah ya ba mu sa'a, da fatan masu koyo za su ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru. Allah ya sa mu dace. Da fatan in kai bako ne, a kowane lokaci ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora sabon shiri ainihin za ka ga alama. Allah ya ba mu sa'a. Sai mu haɗu darasi na gaba insha Allah. Na gode.